Hanyoyin da za su kusantar da kai zuwa ga Allah. Saboda haka iltija'u ila Allah wa kathratu du'a, da yawan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan al'amari ya rikice sai ce, ya Allah ka gyara min addini na wanda shine kashin bayan al'amari na, ya Allah ka gyara min rayuwata wanda cikinta akwai abin da zan ci rayuwata kenan, duniya na wanda cikinta akwai rayuwata kenan, ya Allah ka gyara min lahirata wanda makoma na yana can, ka sa rayuwa ta zama karuwa a gare ni kowane alheri, ka sa mutuwa ya zama abin hutu da jin daɗi da farin ciki, ya kuɓutar da ni daga kowane sharri, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaci wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ina jiran rahmanka, ina jiran rahman Allah, rahmanka ya Allah, kar ka bar ni da kaina ya Allah, ka gyara min sha'ani na gaba ɗaya saboda babu an bautawa da gaskiya sai kai. Ya zo cikin ƙasar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Allah ina neman tsarinka daga damuwa da tashin hankali da tsoro da rowa da rinjayen bashi da danniyan maza. Duk waɗannan al'amura kun san su, suna nan cikin littafi mai suna Hisnul Muslim ko da sauran tafai na addu'o'i. Waɗannan abubuwa guda 13 idan kuka riƙe su gaba-gaba, kuna aiki da su gaba-gaba, ka ɗabbaka wannan, ka ɗabbaka wannan, ka ɗabbaka wannan, to za a kai wata rana kai da kanka za ka ba mu labari yadda rayuwanka ta canza. To Allah maɗaukaki ya canza rayuwanmu daga sharri zuwa alheri, kuma daga alheri zuwa mafi alheri, kuma Allah maɗaukaki ya yi mana kyakkyawan sakamako da ainihin abubuwa da muka yi gaba ɗaya, duk da raunin da muke ciki da komi, ya Allah ka sa su zama wato alheri da taska a gare mu. Kuma Allah maɗaukaki ya kare mu daga hasaran aiki da magana da kudiri da ibada da komai, ya sa muna daga cikin masu rabauta. To insha Allah, kamar yadda labari ya gabata, wannan shine darasi na ƙarshe na karatuttuka kafin sallah. Saboda haka daga yau an ba da hutu tsakanin magriba da isha'i ba sai bayan sallah insha Allah ta'ala. Bayan sallah sai nan da sati 2.